Tambaye ka.
Na fara.
Ka fara?
Yawwa. Da farko ma dai ni abin da nake so in fara cewa shine an zo an samu matsaya tsakanin Dangote da gwamnatin tarayya cewa za a dinga saida Dangote man fetur kai tsaye. Sannan kuma an zo ana magana ba za a cire tallafi ba. To tallafin na menene tunda yanzu gwamnati za ta dinga saida Dangote mai kai tsaye? Ai bai kamata ma a zo ana wani magana tallafi ba tunda yanzu mai ba fita za a dinga yi da shi ba. Kawai shugaban ƙasa mu abin da muke buƙata shine ya cire magana tallafi, mai yayi sauƙi, talakawa su ji daɗin rayuwa, a saka wa mutane mara, saboda tsakani da Allah mutane suna shan wahala. Ba zai yiwu ba a ce mu da ƙasanmu wasu 'yan tsirarin mutane su suke jin daɗi, mu kuma an bar mu da cin tafasa da sauran abubuwa. Yawwa.
Gwamnati ta bayyana cewa ba za ta dawo da tallafin man fetur ba. Idan ba a dawo da tallafin man fetur ba, wani abu kuke ganin in aka sa muku za a sauƙaƙa muku rayuwa?
To gaskiya ni a iya tunanina ban ga wata hanya da za a kawo yanzu da za ta sauƙaƙa rayuwar talaka a Najeriya ba matuƙar ba da tallafin saboda daga lokacin da bawan Allah nan ya ayyana cewa ya cire tallafin man fetur, tun daga wannan lokacin wahalar 'yan Najeriya ta fara har kawo yanzu da muke magana.
A ce a samu kamar shago
Baka ganin tun kafin ta kai ga an zaɓe shi ya bayyana ƙudurinsa na cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai janye tallafin man fetur, amma a haka mutane suka zaɓe shi?
Na sani, na san ya bayyana dama, na sani dama, shi yasa ni tun da ya bayyana ma, ba ma iya bayyanawa ba, tun daga lokacin ma ni da na gano cewa ba shi da wani ƙuduri mai kyau, ba shi da wata manufa ga talaka kyakkyawa, tun daga wannan lokacin ni dama ban yi ma tunanin zaɓen shi ba.
Dan Allah kai da waye shinkafa da wake Burgewa, amma sai ya ganta kai ka
Sai na zaɓi wanda nake ganin ya fi shi nagarta. Amma ban zaɓe shi ba saboda na san cewa dama haka nan ya shigo gwamnati babu manufa. Kuma a tarihin duniya ni ban ma taɓa ganin inda aka zaɓi shugaban ƙasar da dama tun kafin ya hau ya gaya muku zai azabtar da ku kuma kuka zaɓe shi, sannan kuma ya ci gaba da azabtarwa. Yawwa.
To yanzu kana ganin matsalar daga ina ta fara?
To matsala daga inda ta fara daga shugabanni ne, tunda shi talaka sai yanda aka yi da shi. Saboda haka matsala ta shugabanni ce, matsala ba ta talaka ba ce. Talaka sai inda aka kaɗa shi ne yake bi. A yau ɗin nan shugaban ƙasa ya fito ya ce na cire tallafin man fetur. A yau ɗin nan fetur zai yi sauƙi, kuma a yau ɗin nan za ka ga kayan abinci sun fara yin sauƙi, talaka ya samu sauƙi. Kaga kenan matsala ba ta talaka ba ce, tunda talaka in shi ne yake da damar da zai yi magana a ce yau an cire tallafin man fetur, to a take a nan talakawa za su haɗu su yi group kuma su cire, shikenan su ci gaba da jin daɗi. Amma to ba su da wannan dama, ba su da iko. Sun haɗu sun zaɓi mutum, sannan kuma wannan mutum bai ma san ma hanyar da zai bi wajen ya samu musu sauƙi a rayuwa.
Yau an tashi daga zanga-zanga a Najeriya. Kana ganin wannan zanga-zanga za ta kawo mafita wa al'umma?
Eh, gaskiya ni gaskiya iya tunanina zanga-zangar nan za ta kawo mafita ga al'umma. Dalili kuwa a nan shine kafin ayyana maganar zanga-zanga, kullum a cikin kawo sababbin abubuwa ake da za su matse talaka, ba a kawo wani abu ko guda ɗaya wanda zai kawo talaka sauƙi. Amma daga lokacin da matasa suka yunƙuro suka fara maganar yin zanga-zanga, daga wannan lokacin gwamnati ta fara fito da wasu ƙananan tsare-tsare wanda su a tunanin suke ganin zai tallafi talaka, wanda kuma gaba ɗaya mu a cikin duk wani abu da ta kawo babu wani abu da muka gani a ƙasa wanda ya fara aiki zuwa yanzu.
A abubuwan da muka gani a yanar gizo-gizo wanda yake faruwa wajen zanga-zanga, mun ga wasu mutane suna ɗiba kayan mutane kuma suna fasa dukiyoyin gwamnati. Shin kuna ganin wannan zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
A'a, wannan ba daidai ba ne ba. Ba zai yiwu mutumin da ba a cikin gwamnati yake ba ya sha wahala ya tara dukiyar shi, wani ya fake da zanga-zanga ya cutar da shi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mafi yawanci wanda suka yi wannan abun ba ma 'yan zanga-zangan ba ne ba. Mafi yawancinsu ma wasu mutane ne can wanda suke dama shiryawa suka yi, ko kuma kamar yadda ake zargi kamar wasu ne suka ɗauki nauyinsu, kuma muna kan zargin cewa kamar ɗaukan nauyinsu aka yi dama don su yi wannan abun, don saboda ana so a daƙile motsin mutane daga shiga zanga-zanga.
Kamar yadda aka bayyana za a yi kwana 10 ana wannan zanga-zangar. To kuma bayan kasancewar abin da ya faru a yau, sai gwamnatin Kano ta sanya curfew na 24 hours. Shin kuna ganin wannan curfew ɗin da aka saka har da ku ko kuma a'a ban da ku wanda kuke yin zanga-zangar ku ta lumana?
To maganar gaskiya dai, tunda dai gwamnati ta riga ta sa doka, ba za mu ce babu mu a ciki ba. Tunda ita doka wayayye shine yake binta. Amma dai abin da muke gani shine tunda doka 24 hours aka ce, gobe za mu zauna dama gobe Juma'a za mu yi sallar Juma'a, in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu ƙara fita kan titi mu ci gaba da demonstration.
Yanzu me saƙonka kai tsaye zuwa ga gwamnati?
To saƙona zuwa gwamnati shine gwamnati ta ji tausayin talaka, gwamnati ta tsaya ta yi adalci, gwamnati ta duba talaka, saboda magana ta gaskiya talakawa suna matuƙar shan wahala a cikin ƙasar nan.
Yawwa, su abin da yasa ba za su gane ba, su sun zama abin da ake cewa dutsen cikin ruwa, baka san ana rana ba. Amma talakawa suna matuƙar shan wahala.
Na'am, masu karin magana suka ce wai idan ɓera da sata, daddawa ma da wari. Baka ganin 'yan kasuwa su ma suna taka rawar gani wajen ƙuntatawa al'umma?
To, 'yan kasuwa ba zan ce ba su da laifi ba, ba kuma zan ce suna da laifi ba, tunda 'yan kasuwa kala-kala ne, akwai manya akwai ƙanana. Ƙananun 'yan kasuwa sai yanda aka yi da su, amma tabbas manyan 'yan kasuwa wanda maƙogaron kasuwancin yake a hannunsu, gaskiya su ma suna zaluntar al'umma. Wannan ba abin da za a kare su ba ne, magana ta gaskiya su ma suna zaluntar al'umma.
Wani kira za ka yi zuwa ga talakawa?
To, talakawa ni kiran da zan yi shine kada a yi ƙasa a gwiwa, a ci gaba da jajircewa har sai 'yanci ya zo, saboda dama babu wani wanda ya samu 'yanci yana zaune. Dole sai ka tashi ka fita ka nuna jajircewa sannan za ka samu 'yanci. Saboda haka ni bana goyon bayan talaka ya dawo gida ya zauna saboda kafi ko wani abu. A'a, yanzu dai gwamnati ta sa doka 24 hours, mu bi doka, amma in Allah ya kai mu jibi mu ƙara fita mu nuna wa gwamnati cewa fa lalle lalle mun san fa kanmu, kuma yanzu an zo inda tura ta kai bango, an kai mu inda daga nan ba inda za mu je sai dai mu dawo, kuma mun dawo ɗin.
Masha Allah, muna godiya.
Yawwa, to madalla.